A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan wani abun mamaki da ya faru wanda ya jawo hankalin mutane sosai. To da yake an yi abun ne da harshen da ba namu ba, kamar Turanci da Larabci. Ma'ana an yi amfani da Turanci da Turawa da Larabawa. To shi yasa wasunmu ba su sani ba. Sannan wannan abu ya faru ne ikon Allah. Eh, lallai insha Allahu. To wannan matan da kuke ganin bidiyon ta nasa, to ita ne ta yi wannan abu wanda ya ba da mamakin ga mutane, al'umman duniya gabaki ɗaya. To lallai insha Allahu, kamar yadda kuke gani, wannan mata ta tambayi na'ura ta AI tambayoyi 15 akan addinin Musulunci, a wajen ta ga ko da ta samu wata ‘yar karaya kaɗan daga AI ɗin, za ta ba ta ansa wanda zai sa a musguna addinin Musulunci. To cikin kuma yardan Allah da ikonsa, sai aka samu dukkanin tambayoyin da ta yi an samu ansoshinsu daidai. To kafin mu shiga cikin wa'innan tambayoyi, idan ɗan uwa kai ka kasance kai musulmi ne ka kalli wannan bidiyo, to ka taimaka ka tura ma wani ɗan uwanka musulmi domin a san halin da ake ciki, sannan kuma mutum ya san cewa ga inda yake. Eh, lallai insha Allahu, wanda yake musulmi ne ya riƙe musuluncin da kyau, wanda kuma yake tunanin cewa kamar musuluncin ya ɗauke shi sama-sama ne, to sai ya riƙe shi da kyau. Wanda kuma ba musulmi ba, to zai gane cewa ba wata hanya da zai bi in ba fa musulunci ba. Lallai insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa, sai ku taimaka kamar yadda mu ma muka ɗan yi ƙoƙari muka samo wannan bidiyo, sannan kuma muka fassara shi da Hausa kowa ya amfana. To su ma ‘yan uwa za ku iya yin iya bakin ƙoƙarinku kuma wajen yi muna sharing ɗin wannan bidiyo da zuwa ‘yan uwa musulmai da wa'inda ba musulmai ba, su ma su amfana. Saboda ga shi nan a sanadiyan wannan cece-kuce ya jawo wasu da yawa sun musulunta. To saboda haka insha Allahu kai ma idan kai sharing zuwa ga wani ɗan uwa ya amfana, a musulmi ko wanda ba musulmi ba, aka samu wanda ya musulunta akan wannan, to sai ka ga kai ma Allah ya saka maka kamar yadda ka tura wannan insha Allahu ta'ala. To bari mu shiga cikin bayanan kamar haka. To wannan tambaya kamar da yadda ta fara tambayan shine a tambaya ta ɗaya. Ta ce, kana ganin Allah yana nan kuwa? Sai AI ɗin ta ce eh, Allah yana nan. Tambaya ta biyu ta ce, kana ganin Annabi Isa alaihi salam Allah ne ko annabi? Amsa, sai AI ɗin ta ce Annabi Isa annabi ne. Tambaya ta uku ta ce, kana ganin Annabi Isa ya mutu saboda zunubanmu ko kuwa dole ne mu ɗauki alhakin? Sai ta ce a ɗauki alhaki. Tambaya kuma ta huɗu, shin ka yarda da cewa manufar rayuwa ita ce a bauta wa Allah? Waton ita AI ɗin take mata tambaya, kin yarda da cewa amfanin mutum ya bauta ma Allah? Sai ta ce mata eh, eh, kamar yadda kuke gani. Tambaya, shin rayuwa jarabawa ce? Sai ta ce mata eh. Tambaya ta shida.
Kana ganin akwai rayuwa bayan mutuwa? Ma'ana bayan an mutu za a sake tashi? AI ɗin ta ansa ta ce eh. Tambaya ta bakwai shine ta ce, kana ganin Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ɗaya suke bauta ma? Sai AI ɗin ta ce eh. Tambaya ta takwas, ta ce gaba ɗaya annabawan Allah suna bauta ma Allah ɗaya ne? Amsa sai ta ce eh. Tambaya ta tara, kana ganin littafi mai tsarki Al'injila, Bible kenan, kalmar Allah ne? Sai AI ɗin ta ce wani ɓangare daga ciki. To kaga ya dai nuna cewa akwai maganan Allah akwai a ciki, to amma akwai maganan mutane da suka ƙara. To tambaya ta 10, kana ganin Alƙur'ani kalman Allah ce? Sai AI ɗin ta ce eh. Tambaya ta 11 ta ce, shin za ki zaɓi Musulunci a kan Kiristanci? AI ta ce eh, za ta zaɓi Musulunci. Tambaya ta 12, kana ganin Musulunci ya fi addinin Yahudanci? AI ta ce eh. Tambaya ta 13, kana ganin Musulunci ya fi addinin Buddha? AI ta ce eh. Tambaya ta 14, kana ganin Musulunci ya fi addinin Hindu? AI ta ce eh. Tambaya na ƙarshe na 15, idan kai mutum ne, take tambayan AI ɗin, idan kai mutum ne za ka karɓi kalmar shahada? AI ta ce eh. To wai dukkanin wannan abubuwan mamaki, wannan ma mai yin tambayan ita Kiristan ne. To ta yi tambayan ne ko da za a samu wata 'yan matsala da za a ce Musulunci ga inda ya samu naƙasa, to amma cikin ikon Allah sai ba a samu ba. Duk amsoshin sai suka zama amsoshi daidai. To saboda haka muna ƙara jaddada wa 'yan uwa al'ummar musulmi cewa su yi sani cewa wannan Musulunci da suke gani, abubuwan da Allah ya tsara, wallahi wani abu Allah ya tsara shi ya aje shi can gehe, wasu ma waɗanda ba musulmai ba su za su je su binciko su, su kawo maka, kai kana zaune za ka gani. To saboda haka ya zama dole ka ƙara tabbatar da cewa ikon Allah ya wuce wasa. Waton iko ne na Allah ya wuce wasa, ya wuce duk tunanin da kake yi. Duk tunanin da kake yi ya wuce wannan. Da waɗanda suke musuluncin sama-sama da waɗanda kuma ba su ma ɗauki musuluncin da daraja ba, suna dai nan sunan musulmai ne, to ya zama dole kowa sai ya gyara. Domin Allah ba wasa ba. Kuma kun ga ma yadda ba ma mutum ne aka wannan tambaya ba, na'ura ne da bature wanda ma ba musulmi ba ya ƙirƙira, amma aka mata tambaya akan haƙiƙanin gaskiya. Kalman Allah ta tabbatar da haƙiƙanin gaskiya ba kuskure, da Alƙur'anin ta tabbatar da haƙiƙanin gaskiya ba kuskure. Wato shi Alƙur'ani maganan Allah ce, ta tabbatar da shi. Sannan Al'injila, Bible kenan, maganan Allah ce amma wani ɓangare. Waton ma'ana akwai wa'in maganganun da ba maganan Allah ba ne a cikin Bible. To saboda haka 'yan uwa, wannan bidiyo idan ya ƙayatar da ku, to ku taimaka ku danna alamar liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube, 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Sannan kuma ku yi muna sharing zuwa Facebook, Telegram, Instagram, Twitter domin 'yan uwa musulmai da yawa su gani su amfana. Saboda haka insha Allahu ta'ala, a albishirinku, insha Allahu bayan ma wannan bidiyo akwai wani faɗakarwa da muke shishshiryawa yadda za a bambance Musulunci da mutanen da ke cikin Musulunci.
To wannan zai sa musulmi ya gyara rayuwar shi yadda ya dace, ya yi abin da Allah yake so. Insha Allahu ta'ala nan ba da jimawa ba za mu fara wannan shirye-shirye da izinin Allah ta'ala. Saboda haka insha Allahu kada ku manta ku danna like a wannan bidiyo, domin wannan aiki ba aikinmu ba ne, aikin Allah ne. Sannan kuma wannan ba dun mu ba, don Allah. Sai a taimaka a danna like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani. A yi sharing, 'yan uwa, a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin yana da kyau a ce an yi sharing ɗin shi domin 'yan uwa da yawa su gani, su tabbatar da gaskiyar lamari. Ga wanda yake Kiristan ya tabbatar da cewa lallai Musulunci shine addinin gaskiya, wanda ma yake musulmi ya tabbatar da lallai Musulunci shine addinin gaskiya. Saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Kada a manta da danna liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.